A yanzu haka dai manyan arewacin Najeriya da talakawa da malamai da sarakuna na ci gaba da kiraye-kiraye tare da kiran cewa ba su yadda a ajiye musu sojojin ƙasar Faransa da na Amurka a yankin arewacin Najeriya ba, kamar yadda shafin jaridar BBC Hausa ya rawaito cewa 'yan arewa sun ce ba mu yarda a baiwa Amurka da Faransa damar kafa sansani a Najeriya ba. Hakan ya biyo bayan korar da ƙasar Nijar ta yi wa sojojin ƙasar Amurka da na Faransa daga ƙasar. Wasu manyan shugabannin arewacin Najeriya sun yi wa gwamnatin ƙasar gargaɗi kan baiwa Amurka da Faransa damar kafa sansanin soji a Najeriya bayan korarsu da aka yi a yankin Sahel. Cikin wata wasiƙa da suka aika wa Shugaba Bola Ahmed Tinubu a ranar Juma'a da kuma shugabancin majalisar ƙasar, shugabannin sun ce kada gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayar da kai bori ya hau. Cikin waɗanda suka sanya hannu kan wasiƙar akwai Farfesa Abubakar Siddiƙu Muhammad na Cibiyar Ci Gaban Dimokuraɗiyya da Bincike da Ba da Horo wato CIDAD da ke Zaria, da Farfesa Kabiru Suleiman Shafi'u, tsohon ministan mai, da Farfesa Attahiru Muhammad Jega, tsohon shugaban INEC, da kuma Farfesa Jibrin Ibrahim CDD da Auwal Musa Rafsanjani da shugaban CLC, sai kuma YZ Ya'u na CIDAD. Wasiƙar ta yi zargin cewa gwamnatocin Amurka da Faransa sun yi kamun ƙafa wajen Najeriya da kuma wasu ƙasashen da ke da mashigar tekun Gini tare da samar da wata yarjejeniya da za ta ba su damar sake tsugunar da dakarunsu da aka kora daga Mali da Burkina Faso da kuma Nijar a yankin. Waɗanda suka aika wasiƙar sun nuna damuwa kan cewa Najeriya na wani wuri ne da yake mai santsi tsakanin ƙasashen yaƙin mashigar tekun Gini, idan ta bayar da kai bori ya hau, hakan zai iya jefa tsarin tsaronta na cikin gida cikin haɗari. Korar dakarun Amurka da na Faransa da aka yi a baya-bayan nan daga Nijar saboda gaza kataɓus ya aza ayar tambaya amfanin samar da sansanin sojin ƙasashen waje, kamar yadda wasiƙar ta yi bayani. 'Yan arewar ta cikin wasiƙar sun ce babban maƙasudin samar da sansanin shi ne a magance matsalar ta'addanci a yankin Sahel, amma babu wani abu da aka gani sai ƙaruwar ta'addanci tun bayan samar da sansanonin. Yana da kyau mu faɗa wa kowa a bayyane, babu komai sai haɗari a cikin samar da sansanonin soji irin waɗannan, inji sanarwar da suka fitar.